To shine ita kuma kaka ta ce to ai Allah ne mai yi a yi auren. To shine yake tambaya yaya za a yi. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Abin da nake so na ji kana ne kuskure. Shi ya suna abin AX? To wanda aka samu wannan AX, wanda yake da wannan, wato ma'anarsa cutar tana tare da shi kenan?
Sukan za su iya haifar
A tana tare da shi tabbas ne? To kuma in suka haihu tabbas ne za su haifi irinsa? Confirm? Kawai kama wato zato ne. To na ya rage nasu. Ya rage nasu. Hukunci ne mu da za mu iya ba su na shari'a guda ɗaya ne. Shine Allah bai haramta aure tsakaninsu ba. Don ba sa cikin hurrimat alaikum ummahatukum. In sun shiga ciki shikenan. Sannan ba sa cikin la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Ko ba matar aure bace. Wayannan su aka haramta aure. A burin shari'a aure tsakanin su halak ne. A wajen duba da maslaha kuma wannan ya rage nasu. Ko hukuncin shari'a kaɗai za mu faɗa musu. Wancan ya rage na je su tattauna su duba su ga abin da ya musu. Shikenan. Eh. Amin. Allah sauke. Sai kuma wani abin da wannan ya ja zan ɗan ja hankalin mata akan EDD na haihuwa. To ni a guri na yanzu ya tashi daga EDD ya koma CDD a gurin mata. EDD shi a gurin likita expected day of delivery shine ED, expected day of delivery, ranar da ake tsammanin za a haihu. To muddar ya faɗi wannan, su kuma mata sun ɗauke ta confirm day of delivery. Shi sa na ce ta zama CDD, confirm day of delivery. Tana cika sai su tada hankali. Shi kuma likita ce a zuwa muke aiki. Aiki musifa ce, bala'i ne fa ya same mu da ake yawan kowace za ta wuce a mata aiki, musifa ce. Kuma ko ba daɗe ko ba jima sai an ga consequences ɗin, domin the result will be catastrophe. Ba daidai ake ba, sauri ake. Yau babu tawasi bil haqqi wa tawasi bis sabr. Ba nan ba a ce a ranar za ta haihu ba, zato ne. Yana kuma yin kuskure wajen lissa, ita za ta gaya masa jinin da ta ɗauka a kanan, za ta iya ɗora shi akan kuskure ita ma, ya kuma ɗora a kai ya fidda ita. Saboda dan ta wuce ba ta haihu ba, ba za ta tada hankali ba, ba wata larura ba komai, sai kuma a tada hankali. Wannan tada hankalin aka zo aka yi mata aiki, ta kassara, ta zama mukassara. Amma in ta yi haƙuri, in ba larura ce ta tasowa, ta yi haƙuri, ta yi naƙuda ta haihu, shi kenan sai ta zauna lafiya. Amma nan an gama ta biya buƙatar ta ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma za ta zauna cikin larura iya tsawon rayuwarta. Ya kamata mata su lura da wannan, ya kamata likitoci su duba wannan, domin ilimin nan amana ce. Allah zai tambayi kowa a kai. Raya mutane da kula da rawukansu da lafiyarsu yana daga cikin maƙasidu shari'ati wadda Allah ya ko Annabi alaihi salam a kai. Ba za a dinga tafiya a haka ba, dan abu ne da ya kamata a dinga addu'a. Wannan musifa ta taso wa mata, ko ce a ce ba ta ba sai da ya mata aiki, Allah ya kashe wannan musifa, dan musifa ce, ko sun gane ko ba su gane ba. Akwai buƙatar lura a cikin lamarin nan. Dan EDD sunansa ba CDD ba, ni na ce a gurinsa ya zama CDD, confirmed day of delivery. Da ya zo da yara da manya da iyaye da kakanni sun tafi gabaki ɗaya a kai. Wanda in ka ɗauki doron hadisin Annabi sun bai kamata ma a yi ba, bai kamata a yi ba. Saboda me? Saboda rane ko uku ilimin Allah ne a ciki. A su aka yi wa Annabi Yahaya alayhi salamu tazkiya, a shi aka yi Annabi Isa alayhi salam, wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Annabi Isa kuma da kansa ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma yub'asu hayya. Wannan ranakun uku Allah shi ya bar wa kansa sani a kansu, saboda wato saboda ajali Shi ya tsara su, shi yake da wannan a hannu. Wa nuna mutu ya zama an galala sai yanda aka yi da kai. Wayannan ranakun wala kai wala magabatan ka ba mai hannu a ciki. Da sai a bar shi a irin haka. To hadisin da nake faɗa, Annabi alaihi salamu ya da mu inna Allaha farada fara'ida fala tudayyuha. Allah ya farlanta farle ka ku tozarta abin da ya farlanta. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ya iyakance akwai kar ku tsallaka. Wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, ya haramta waɗansu kar ku ke ta wannan. Amma wasa kata ana ashiya'a rahmatan lakum, ya shuru akan wa'insa wandan jin kanku, min gairi nisyanin fala tabhasu anha, ba manta kar ku bincika. To yau bincikawar aiki, to ga abin da yake zama kuma hankali ya tashi sosai. Allah ya sani. Kuma nan gaba abin da nake ba da shawara, in an fara expected day of delivery sai kuma expected day of days. Ranar mutuwa sai a dinga expecting ɗinta ita ma kuma, don mutum ya ɗauki mataki kawai da ya ƙara kansa da aka fita wani a nan ƙasar, wani da ƙabilar su take son sa, aka ce saboda tsananin basirarsa lokacin mutuwarsa tun ya wuce basira ta sa dinga ƙara kansa kwanaki. Ɗan ƙasar nan ne, kun san shi ai. Haka aka dinga wata ƙabilarsa JS taka ne ai. Haka aka dinga ce ai basira ta sa dinga ƙara kwanaki. To irinsa wannan shine ana tashin hankali. Inda mutane sun yadda ko sun je sun yi tun da ilimi ne, to kasu ta da hankalinsa a kai. In ba larura ce ta zo ba, ka fita da kai. Shi sa za ka dinga jin sunayenmu da suna ɗauke da irin wayannan. Sai ka ji mace an ce mata shekara ko a ce Shekarau. Ma'anar wannan sun daɗe a ciki ne. Sannan yanzu akwai wannan Iraqi Medical, wannan tashar Iraqi Medical, in ka ga suna sako haihuwa, duk ɗan da suka sako shi wanda bai daɗe a ciki ba shine ɗan shekara 7. Daga shekara 20 sai 23, 25 ya yi a ciki, kuma likitan yana bi yana ba su haƙuri har aka haife shi. Duk wanda ya buɗe ta zai gani ko yau. Amma mun haka kurin mun zo mun shiga wani abu daban. Sannan mun maganar cin abinci ita ma ba mu ciki, ba ma ciki. Akwai wani Dr. Jamilu da yake gabatar da tsarin abinci, nutritions ne a talabijin ɗin Ikra. Yana maganar wato jinkirin haihuwa da samun matsala wajen haihuwa. Ya ce mafi yawa a wajen cin abinci ne, ba iya tsara shi ba. Shi gynecologist in ya gama tsarinsa to sai ya kuma tura ta gurin nutritionist, sai ya tsara mata za ta ga cin abinci. Ya ce akwai wata mace duk kullum za ta haihu sai mata operation, sai da aka yi so huɗu, sai ya kasa haƙuri, sai ga shi gynecologist ɗin ya ce da Allah ko za ka taimake ni akan matan nan, ka bani dama ka in ka gama naka na gynecologist ni kuma in ɗora ta akan abinci. Sai ce ya yadda. Da ya ɗora ta, kafin ranar da aka faɗa ta haihu da kanta. To abubuwa ilimi faɗi ne da shi, ya kamata a dinga kulawa, ana faɗaɗa sani, kowa yana amfani da ɗan uwansa masani ya taimake shi, sai a samar da mafita ga mutane. To wannan ne abin da nake jan hankali a kai kenan. Allah ya taimake mu.
Suna yi ne don su samu kuɗi, sai a zauka wasu za a yi aikin.
Ana ce amana ce ilimi, amana amana ce. Kuma abin da Annabi alaihi sai wannan hibzin nafsi din yana cin maƙasid na shari'a, kare rai. To duk abin da zai ga ɗan adam a cece shi, kada a cutatar da shi, kar a yi kaza, shi kenan. Sannan kuma shi a ƙa'ida ta ilimi da profession da mutum yake yi, ai akwai professional ethic ya kamata a bi. Akwai ƙa'idojin ilimi, sannan akwai professional competence, shi ma ya kamata a bi. Sannan society ya zama ya farka, mutane sun san me ake nufi. Shi likita ya rubuta ce tsammani, ita kuma ta ce dole. Kaga ba shi da laifi shi, Ita da ta fassara ita ce ta laifi, society da ya mara mata baya shi ya laifi. Kaga ya kamata mu farka mu gane abu. In kai mummuna fassara ga abu, to za a shiga matsala. Kamar yadda duniya take tafi bisa kuskure ta yi mummuna fassara akan miye mutum. Duk abin da yake faruwa a duniya yau, mummuna fassara da aka yi wa ɗan adanci, amma ana fassara shi yadda Allah yake nufi, sai ga ta zama daidai. Kuma abu ba zai, wato in ka lura yanzu a ɗauko ƙur'ani izifi 60, a rubuta takardarsa falle-falle,
Akramakallah. Na.
sai aje ta, iska ta ɗauki duk ta tarwatsa su. Sai ka kira wani wanda bai san bihin ba a larabci, ka ce ya haɗa, zai haɗu?
A ina, akramakallah.
To in ma ka ɗauko hafizi, in ma ka ɗauko wanda ya san baƙi, da ya duba matashi sai ya haɗa maka izifi 60 tif. To yau duniya wani sabon sa gyara ba, duk wanda suke mata jagora a duniya da majalisar ɗinkin duniya, dukkanin su ba san mutum ba, ba san shi ba. Shi sa ba abin da za su yi na gyara, sai dai ta ɓaci. Ba na manta lokacin da aka yi yaƙin Gulf, Saudi Arabia sun zo Najeriya neman goyon baya, rikici ya afku sosai. Muka yi lakca a legal, nake ce musu wannan rigimar, ni a dawa jawabin, za ta ci gaba, kuma Saddam sai an lalata makamansa, sai an ɗora masa diya, a ƙarshe sai an halaka shi, kuma duk ba wanda bai tabbata ba. Sai wani ya zo daga ko ina ne ya same ni a legal a tsakar filin makaranta, ce ya zuwa yin gaya masa littafan da ake karanta a gano irin wani sai ai ba duba ake ba, ai ƙwarewa ce kawai. Ya ce duniya da abin da ya ja yaƙin duniya na biyu, ai Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta haifar, ita ta sa. Domin da aka yaƙin duniya na ɗaya aka gama, sai ta ɗora wa Germany biyan diya, ta sun lalata makamai, sun soke sojojinsu, suka ci gaba da har Germany ta kasa biyan albashi, abubuwa suka tufke mata. Lokacin shi Hitler leader ne na Labour Congress, sai shiga siyasa, ce ko ga zaɓe ne, duk wannan zalunci zan soke shi. Su ko zaɓe mafi yawa talaka yana zaɓe ne ya ga maceci. Sai suka zaɓe shi, yana hawa ce ya daina, sai ya soke, ya ce ba zai biya nan diyar ba, ya kuma hana. Ya ce me aka ce kar a yi? Sai ce makaman jiragen ruwa zai yi, ya dinga ɗiban sojoji. Me aka hana in bashin? Ya duba kacce ke ƙwace ta, shi kenan yaƙin duniya na bai tashi. Wancan abin da suke shi haifar da yaƙin duniyar. An kashe mutum wanda aka sani a rubuce sama da mutum miliyan 25. Ya ce wanda suka yi wannan su ne a yau, kuma hakan suka yi. Da aka yi Saddam aka ce suka kashe shi, suka lalata komai nasu. Mu namu uban ya cewa in ta'ifata ne minal mu'minin aktatalu fa aslihu bainahuma, ko fa aslihu bainahuma, fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu, inna Allaha yuhibbul muqsitina. To da shi gyara zai tabbata, amma sabanin wannan sai dai banna wanda aka shiga kenan. Amin, amin. Allah ya taimake mu, ya mana muwafaka, mana muwafaka.
Sai addu'a.
Assalamu alaikum.